Haka barkanmu da saduwa a cikin ɓangaren shirinmu na sharshin jaridu, ɗaya daga cikin ɓangarori na karin kumallo, inda muke tattaunawa dangane da manyan labarai da suka yi shura kan shafukan jaridunmu na Najeriya, inda wasu lokutan har muka ɗan taɓo nahiyar Afirka da kuma sauran sassan duniya. Sunana Gaddafi Yusuf Sale, wanda zai kasance da ku a wannan ɓangare ma kamar yadda na kasance da ku a ɓangaren labaran duniya. Inda za mu tattauna kai tsaye tare da baƙon namu, gogon namu da ke mana sharshi da kuma fashin baƙi dangane da labarai da suka jibanci ƙasa Najeriya, nahiyar Afirka da ma sauran sassan duniya baki ɗaya. A yau zauren namu muna tare da Malam Nasir Adamu El Hikaya, ɗan jarida kuma mai sharshi da kuma fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum. Malam Nasir, barka da safiya.
Yauwa Gaddafi, ina ma barka da wannan safe, duk da dai kaga Abuja ba ta da yawan sanyi ɗin nan.
To amma dai na ga kwana biyun nan kamar hazo fa ya ɗan fara.
Duka baya rasa, za ka ga mutum in talaka ne irin mu sai ka kunna fanka ka ɗan ji ɗan sanyi sanyi.
To shi ne dai, Allah dai ya kyauta.
Eh baya amin amin amin.
Allah ya kyauta. To kamar al'adar dai wannan shiri dai muna ɗauke da labarai daban-daban wanda muke son za mu tattauna a kansu da kuma fashin baƙi dangane da abin da ya jibanci waɗannan labarai. Da farko akwai labari da ya fito da ke bayyana cewa cikin wannan safiya mun samu wannan rahoto da kuma labarai da ke cewa jihar Jigawa fa ko gwamnatin jihar Jigawa ta bankaɗo ma'aikatan bogi guda 6,443 waɗanda suke karɓar albashin da ya kai naira biliyan 3.7 daga cikin asusun jiha. Labari na biyu kuma shine wanda aka tashi da shi, labari marar daɗi dangane da ɓangare na tsaro kenan. A 'yan bindiga sun fai awon gaba da mutane 25 a jihar Katsina. Labari na uku kuma shine batu da gwamnatin jihar Ondo ta amince da gwamnatin jihar Oyo ta amince da biyan ma'aikata mafi ƙarancin albashi na naira 80,000. Sai kuma labari na huɗu shine inda jigo a kuma dattijan ƙasa, wato Malam Ibrahim Shekarau, ya yi kira ga jam'iyyun Najeriya da su dinga yin duba wajen ba da takara, ba wai ɓangare ko yanki ba, a duba cancanta yayin da za a ba da takara. Sai kuma labari na ƙarshe, in Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama, shine labarin da ke cewa gwamnatin tarayya haɗi da Babban Bankin Duniya sun amince da za su haɗa dala miliyan 600 domin faɗaɗawa da kuma bunƙasa hanyoyin karkara domin al'amuran da suka jibanci karkara kenan. Waɗannan su ne labarai daban-daban da muka ɗauko waɗanda suka yi shura a cikin shafukan jaridunmu na Najeriya a wannan safiya, wanda in Allah Ubangiji ya ba mu dama za mu tattauna a kansu. Zan so mu koma daga farko mu fara ɗaukowa daga wannan batu na jihar Jigawa da ke bayyana cewa gwamnatin jihar Jigawa ta bankaɗo ma'aikatan bogi guda 6,443 waɗanda suke karɓar albashin da ya kai naira biliyan 3.7, wato naira miliyan 3,000 kenan da miliyan 700 kenan in na lissafa daidai. Wannan shine abin da suke karɓa a kowanne watan duniya, kuma bayan an gano cewa ma ba fa cikakkun ma'aikata ba ne ba.
Haka ne.
Menene abin da za ka iya cewa dangane da wannan al'amari?
Gaddafi, farko in an ce ma'aikatan bogi, yawanci ba ma ma'aikatan ai. Wato zai iya yiwuwa wani ne kawai ya rubuta sunayen mutane yake karɓar kuɗi da sunansu alhali ba mutanen.
Sunayensu.
Wataƙila wasu sun rasu, wasu an ce an ɗauke su aiki alhali sunayen ne kawai, sai kuɗaɗen suna tafiya hannun wani mutum guda ɗaya. Don haka abun ya bani mamaki ainun a ce mutum 6,400 da wajen wani abu ko da
6,443.
arba har da uku, wai ka ji 40 ɗin ma har da uku. Kuma sannan suna karɓar naira biliyan 3 da miliyan 700.
Bakwai.
To ka ga sai a ce to nawa sauran ma'aikatan jihar, guda nawa ne suka saura? In dai
To duba da kenan jihar Jigawa za a ce saura ne abin da ya rage?
in jihar yanzu jihar Jigawa tana da ma'aikata, idan an cire waɗannan ma'aikatan har akwai wasu ma'aikata da za su saura a jihar Jigawa. Wannan abun mamaki ne ainun. Kuma sannan nawa ma jihar Jigawa take karɓa ne a wata? Nawa Take baya biyan albashi. Kaga in dai har waɗannan na bogi ne kawai, wataƙila za a iya cewa kamar kashi 40 cikin 100 ne kenan.
Na ma'aikatan jihar.
Eh mana. Ah, to duka za a ce ma'aikatan bogi ne, dole akwai sauran wato ma'aikata da na sahihai da aka suke aiki kenan. Kaga wannan ya nuna kusan in ka ce jihar tana biyan naira biliyan 10 albashi kawai, ba za a Musa ba. In dai ka duba tsarin irin wannan abun da muke magana. Wato in an cire mutum wajen fiye da 6,000 nan kenan.
Eh.
To aƙalla dubu nawa ne ma suke aiki a
Waɗanda suka rage kenan su ne suke cin wancan sauran.
Wannan babban abun tsoro ne ainun. Ya kamata gaskiya a yi bincike, ba wai kawai gano ma'aikatan bogi ko sunayen bogi kai da ake amfani da su ana karɓar kuɗi ba. Waɗanda suka yi wannan abun a gano su, a hukunta su. Yanzu za ka taras wasu mutane ne waɗanda manya ne a jihar suke da, dan in ba kana cikin gwamnati ba za ka iya ɗaukar, za ka iya sa sunaye a dinga biyan ka albashi. Dole sai irin manya manyan jami'an gwamnati waɗanda suke cikin aikin gwamnati su za su iya yin haka. Ka ga yanzu waɗannan naira biliyan 3 da miliyan 700 ɗin nan, aiki nawa za su yi a wata a jihar Jigawa wanda za a iya gani?
Wanda zai ciyar da jama'a.
Asibitoci nawa za a sama wa magani da waɗannan kuɗin in dai da gaske ake yi? Wato labarin na Allah dai ya sa gaskiya ne jaridun masu suka ruwaito.
To,
Kawai shi ne ma ni abun ya ban mamaki ainun.
a satuka ko a watannin baya, cikin watan da ya gabata, an jiyo gwamnatin jihar ma tana kuka kan cewa ba za ta iya biyan mafi ƙarancin albashi na 70,000 ba. To kuma kwatsam sai ga wannan labari. Yaya kake kallon al'amura?
Gaddafi shi kenan kawai an samu kuɗin da za a biya 100,000 kenan ai ko? Yanzu sai kawai mutane su ai tun da biliyan 3 da miliyan da aka rarraba wa sauran ma'aikatan na gaskiya, kai kana jin ba za su na karɓan 100,000 ba ma? A jihar Jigawa ma'aikata yanzu ka zaga jihar Jigawa kakaf yanzu akwai ma'aikatan nan da ake magana. Abun ya ban mamaki in ka kula a jihar Jigawa, wato yawancin ma mutane na ka gamu da su ma ba ma'aikatan gwamnati ba ne. Mutane ne manoma, wasu 'yan kasuwa ne, wasu 'yan siyasa ne kawai. Wasu kuma mutanen karkara ne makiyaya da sauransu. Wato jiha ce mai albarkar noma da kiwo. In ka shiga jihar Jigawa, wato abun da ake nufi da Jigawa wato filin noma. Inda duk abun da ka noma a wajen zai fito ya yi albarka.
Zai ƙasar gurin za ta karɓa.
Eh, ƙasar ai gaba ɗaya kusan jihar yanzu kama Haɗeja fa a garin in an yi ruwan sama fa sai ka riƙa ganin kifaye suna yawo a cikin garin.
Suna yawo a sama.
Wallahi ni na gaje na gani da idona, ba wai labari aka bani ba, saboda arzikin da yake wannan jihar. Kuma duk masu wannan harkokin za ka taras ba ma'aikatan gwamnati ba ne. So abun ya ban al'ajabi a ce har akwai wasu ma'aikata na bogi fiye da 6,000 a jihar Jigawa. To wannan ya nuna sai ma'aikata da aka kasa ko kuma in ce gwamnatin ta gaza biyan su waɗannan mafi ƙarancin albashi ba naira 72,000 ba ne?
Dubu saba'in da biyu.
Da biyu ne ina jin gwamnati ta ɗan ƙara 2,000 a kai. Ka ga waɗannan ma don an biya mutum, ai ina jin akwai ko da kai muka yi wannan shirin a nan cewa 72,000 nan ma'aikata ko suna karɓar wannan mafi ƙaranci dole su ƙara da wata sana'a. Ba zai iya wadatar da mutum ana biyan ka naira
Eh, satukai da baya da suka wuce mun tattauna dangane da wannan al'amari.
ba za ka iya yin komai da waɗannan kuɗin ba saboda wannan kuɗin ba za su iya sayan buhun shinkafa ɗaya ba. Mai kilogram 50 ɗin nan. Ina jin sai dai kilogram 25. To kai kuwa ma'aikaci kana da 'ya'ya biyar, kana da wataƙila wasu mutane da suka zo 'yan uwa suna kanka, kana biyan kuɗin makaranta, kana ga rashin lafiya a asibiti da sauransu.
Ƙarƙashin ka.
Me 70,000 za ta yi? Saboda haka dole mutane ma'aikata su farka, kar su dogara ga aikin gwamnati 100% ya zama shine zai iya wato ɗaukar nauyin rayuwarsu. Don haka jihar Jigawa muna fata tunda ta gano wannan yau maƙudan kuɗaɗen nan, to kawai ta yi amfani da su wajen aiwatar da mafi ƙarancin albashi. Shi kenan.
Wannan kana ganin ita ce makoma ta jihar Jigawa?
A ƙwarai da gaske ma'aikata su yi ta murna kawai an gano waɗanda suke cinye kuɗin banza. Yanzu waɗanda suke aiki na kirki sai a riƙa biyan su kuɗi. Shi kenan.
To.
Madalla, idan muka je
Kuma ka san wani abu ma kafin nan, shi ya sa fa gwamnoni ma basa son ɗaukar ma'aikata. Saboda in ka duba sai ka ga wajen biliyan kaza ne ma'aikata kawai ke ci. In gwamna ya duba haka zai ga zai iya yin wani aiki a bakin titi, ya gina gida, wasu abubuwa da za ana gani, ya sa hotonsa ko hoton jam'iyyarsa a kai. Amma ma'aikata don ka biya su albashi ba za a gane ba ma.
Ba za a gane ba.
Ba a gani a jiki in ka ba mutum 70,000 ya je ya yi cefane ya ci abinci.
Eh to, amma kuma ta wani ɓangaren in aka kalla ai kuma kamar an ba shi dama domin ya rayu kenan.
A to gwamnati ta damu da mutane su rayu ne? Ai kawai kowa ta kansa yake fa a ƙasar nan, Gaddafi.
To amma in kana aiki ƙarƙashin gwamnati fa?
Ha, to ai sun da an riga an ce ga mafi ƙarancin albashin ma ba a son bayarwa. Saboda gwamnati tana ga za ta yi asarar waɗannan kuɗin da ya dace ta ba da wasu kwangiloli ta yi ayyukan da za a riƙa lissafi. Bayan gwamna ya tafi ya ce a ya yi filin jirgin sama, ya yi jami'a kaza, ya yi kaza kaza. Ma'aikata zai yi ce maka ya kyautata musu, akwai wanda zai damu. Amma in wani baƙo ya zo ko a kira wani tsohon shugaba Obasanjo, in kai ɗan PDP ne, ka ce ya je ya ƙaddamar ma da wata gadar sama. To in ana biya duk albashi ina za a samu waɗannan kuɗi wajen yin wannan? Shi ya sa ba sa son ɗaukar ma'aikata. Eh, yanzu na san jihar tana murna, zai yi wahala in ba shawara aka bayar ba yanzu wataƙila waɗannan kuɗaɗen za a ce a karkatar da su wajen wani aiki. Maimakon tun da a wajen ɓangaren aiki ake kashe su dama, sai a ƙara wa sauran ma'aikatan na gaskiya, sai a ba su su riƙa samun albashi mai kyau.
Su samu su bunƙasa.
Wannan shi ne kawai.
To madalla, idan muka ga zuwa ga labari na biyu wanda ya jiɓanci ɓangare na tsaro, wanda shi ne abin da za a iya cewa yake ciwa Najeriya tuwo a ƙwarya, musamman ɓangaren 'yan bindiga, inda aka wayi gari da cewa wani rahoto da ke bayyana cewa 'yan bindiga sun yi awon gaba da mutum 25 jihar Katsina, daga jihar Katsina, inda ga matsaloli na tsaro ta kowane ɓangare, 'yan bindiga, Lakurawa, ga kuma Boko Haram sun fito da wani sabon salo.
Na'am.
Yaya kake kallon al'amuran da suka jiɓanci tsaron Najeriya da kuma yanayin da Najeriya take ciki?
Wato Gaddafi, kullum irin mu na cewa sai an yi garambawul an sake tsari.
Wane iri kenan?
Saboda a jihar Katsina inda a ce matakai na ɗauka na ba sani ba sabo na iya kawo ƙarshen mutanen nan da ya kawo. Saboda har wasu mutane ma aka ɗauko haya ai daga Borno. Wasu ina ga ko 'yan Civilian JTF ake ce musu ne.
Eh, 'yan sa kai.
Yauwa, waɗanda ba sa shakkar in ka yi laifi kawai su sa wuƙa su yanka mutum. To a ce ana da irin waɗannan mutanen waɗanda jini baya sa su kasa bacci wajen ɗaukar mataki. Har kwanaki ma mun ga wasu waɗanda suke kiran kansu da wasu irin sunaye haka. Inda wannan ne kawai zai sa, shi ya sa gaskiya kamar wanda yake gwamnan Katsina da gwamnan Zamfara. Gwamnoni ne waɗanda in sun yi nasara suka samar da tsaro kawai a jihar su ma sun yi ƙoƙari.
Sun yi nasara.
Wallahi sun yi nasara ba ƙarama ba. Amma shawarin da ake bayarwa shine a riƙa sara ana duba bakin gatari. Idan akwai cikin manyan kwamandoji na mutanen nan waɗanda za a iya magana da su, su tuba su daina wannan abun, da ya fi alheri ina gani. Waɗanda kuma suka yi taurin kai a yi amfani da waɗannan mutane waɗanda suka tuba a sa su cikin wannan aikin su je su gama da su. Domin yawanci abubuwan, Gaddafi, a gari suke ƙarewa. Ba a iya shiga can ciki.
Akan al'umma suke ƙare.
Akwai inda 'yan ta'addan nan fa suke bani labari. Inda suke fa ba akwai inda jami'in tsaro ma bai taɓa zuwa ba.
Jami'an tsaro ba sa iya zuwa.
Ba su ma taɓa ma taka wajen ba tun da aka halicci wajen ma a ce wasu. Wasu wajaje ne masu surƙuƙin daji ne wanda sai kuraye ne suke iya zuwa wajen. Saboda akwai wani da bawan Allah da aka taɓa sace, wani samanja a Mauɗo, wanda aka sace shi tare da mai martaba sarkin Fulanin Bungudu a nan hanyar Kaduna. Ya ce dutsen da aka kai su a nan wajajen dajin Birnin Gwarin nan. Ba wato idan ma mutum ya mutu kawai sai a turo shi kawai. Sai kuraye da daddare suna jin kukan kuraye. To sai su tura mutum nan kuraye su cinye namansa.
To amma su da suke zuwa wannan guri?
Sun san hanyoyin da suke bi.
Ai kura ma ta san gidan mai babban sanda, ta san mai babban sanda.
Mm.
Suna da hanyoyi da ai in ka ga mutum ya je wajen nan shi ma, wato wai abun da ka ga menene ƙi, in ka ga sa gudu ƙi gudu ne bai tsoro.
Mm.
Ma'ana wayannan mutane ai wato ai sun riga sun kangare ne.
Mm.
In ka zama ba ka jin tsoro Gaddafi, daga nan yanzu za ka yi kama hanya ka shiga ko ina ne a ƙasar nan.
Mm. Mm.
In za ka akwai ran da na taɓa misalin ce mutum zai harba bindiga kawai a tsakiyar kasuwa Wuse Market ɗin nan.
Mm. Mm.
Ina jin waɗanda za su ji raunuka suna da yawa.
Mm.
Don kawai rantawa a naka ne za a yi ta yi kawai.
Saboda ƙarar bindiga ba abun da aka saba ji ba.
Eh, ba za ma mutum ya tsaya yayi, eh, mutum ya yi nazari ta ina bindigar nan take, ta inda ya kamata ya bi.
Mm.
A'a, kawai kowa zai yi ta arcewa ne kawai ya san inda dare ya masa kawai.
Mm.
Saboda haka mutanen nan idan za ka shiga daji ba ka tsoro.
Mm.
Don wasu ai har macizai ma suke wato kuskuren akwai wayanda macizai ke sarar su a daji. Ka ga ba gida ba ne ba komai ba a wajajen nan.
Mm.
Amma in kura har ta ga mutum a wajen, kai ka san ta san wannan mutumin ba mutum ne na gama gari ba haka.
Mm. Tabbas ta san wannan ya shirya mata.
Eh, wannan dole ta gudu ita ma ai.
Mm.
Ka gani? Kamar kare ne a yiwo kanka in kai kamar za ka yi kansa sai ya ga ya gudu.
Ya san ka shirya masa.
Eh, amma in ka arce sai ya bi ka.
Mm.
Saboda haka abun da ya kamata a yi, ya kamata a samu wasu daga cikin waɗanda za su iya tuba 'yan ta'addan nan.
Mm.
A yi amfani da su, a haɗa su da waɗannan jami'ai da aka yi wa hayan nan da sauran askarawan Dikko Raɗa ɗin nan su shiga dajin nan.
Mm. Mm.
Domin tabbas akwai dajin da za ka ga akwai wani bawan Allah da ana cinikinsa fa a daji. A nan Katsina ɗin har aka sayar da wata gonar gado naira 200,000.
Ciniki. Mm.
Aka kai kuɗin na sai duk mutanen nan kafin nan ma sun riga sun kashe bawan Allah. So ka ga yana da kyau a ƙara sauya dabara. Idan kisa kawai, da kisa kawai na iya amfani, ai bai dace a shigo har yanzu a saci wajen mutum 20 da wani abu ba.
Gaskiya.
Ta ina suka bi mutanen suka sace su? Ina waɗannan masu askarawan suke masu karewa?
Askarawan da JTF da sauran jami'an tsaro.
Eh, su bacci suke a lokacin da abun ya faru ko a yankin babu su ne?
To idan muka kalla a cikin 'yan kwanakin nan za a ga kamar 'yan ta'addan nan fa kamar sun sanja wani salo ma na tsarin ta'addancinsu. Domin in ka kalla misali kamar a baya-bayan nan Boko Haram sun zama na cewa suna amfani da hanyar yanka mutane. Sannan su kuma 'yan bindiga ɗin nan su ma sun samu wani salo da suke dasa bama-bamai a kan hanya. Wanda a jiya in ba manta ba jiya tsakanin jiya da shekaran jiya akwai rahoton da yake bayyana cewa 'yan bindigar nan fa sun dasa bam a tsakanin Katsina zuwa Zamfara, inda kuma suka yi awon gaba da wasu mutane ma kuma still. To al'amarin nasu yana canja kala. Ya kake kallon yaƙi da ta'addanci a kudu maso yammacin Najeriya da gabashin maso yammacin arewacin Najeriya? Yaya kake kallon wannan al'amari?
Wallahi Gaddafi abun tsoro ne gaskiya. Za ka ji ana ta ɗaukar matakai amma sai ka ji kuma an sake yin wani abu daban an yayyanka mutane ko mutane sun mutu. In kana jagoranci irin waɗannan jihohi ina mamaki mutum zai wuya yana bacci fa. Domin kullum labarin wataƙila da za a zo a kawo ma shine an sace kaza, an kashe kaza, an yi kaza a kaza. Har mutanen nan sun kai ga mallakar nakiya ko bama-bamai da suke dasawa saboda mutane su zo su taka su mutu. Me mutane suka yi musu ne? Ba su yi musu laifin komai ba, kawai ta'addanci ya riga ya yi tsanani. Shi ya sa dole ne jami'an tsaron Najeriya wato su riƙa amfani da ƙwarewarsu.
Mm. Mm.
Na san dai ba su da yawa da za su iya wannan aiki amma wato abun talakawa ko in ce 'yan banga da wayannan wasu askarawa duk ba za su iya wannan aikin ba Gaddafi.
Mm.
Saboda su ma mutanen ai kamar haka su ma 'yan ta'addan irin wannan taurin kan na waɗannan askarawan suke da shi. Mutumin da zai iya harbe mutum, ya sace kayansa ya je ya kwanta ya yi bacci, ai ka san zuciyarsa ta ƙeƙashe ai.
Mm. Zuciyarsa ta ƙaiƙashe.
Eh, me ya kamata a yi da wannan mutumin? Ko ka san yadda za ka yi ka gama da shi ko ka yi sulhu da shi.
Mm.
A cikin biyu ai ɗaya. So, ana nan ana ta samun waɗannan matsalolin yanzu tsawon zan ce ka ga Boko daga farkon Boko Haram zuwa yanzu 2009 aka fara wannan abu.
Mm. Shekara 15 kenan.
To, Ce har yanzu ana fa 15 ne kawai?
Zuwa daga 9 zuwa 24 zai ba mu 15 ko?
Eh, eh, da wasu 'yan kai ko?
Da watanni, eh.
Yauwa. To a ce yaro yanzu da aka haifa shekaransa 15, shi tun da ya taso labarin da yake ji kenan. Bai san labarin lokacin da ake tafiya tun daga Sokoto har Yola da daddare ba. In ka ji ƙara to ƙarar tsuntsaye ne kawai na daji da daddare. Ba wanda za ka san. Amma yanzu ka kuskura ka kama hanya da daddare kana tafiya, in ka ga ana hasken tocila, to ina jin ka yi ta kursiyu kawai har yadda hali yayi. Don ko ka juya ma hatsari ne. Wataƙila ka san su 'yan ta'adda rarrabuwa suke. Inda kake ganin haske ko inda suke akwai wasu da suke bayan ka.
Da baya kuma.
Eh, sai ka shiga cikinsu kana tsakiyarsu ne. Sannan ne na tsakiyan ne suke abubuwa, akwai wasu a gaba.
Ta yadda sun sa a tsakiya.
Eh, saboda haka in mutum ya ga haka kawai ya sa kar ya juya. Kawai in an tsai da shi gaskiya, idan ba wani ikon Allah gara ma yayi gaba ma ya wuce. Yayi kamar zai tsaya ya wuce akan ya juya baya. Saboda haka Gaddafi, na lura abun da ya kamata a yi shine da sarakunan gargajiya namu. Ya kamata a riƙa zama da su. Don su ne suke kusa da jama'a. Su suka san kowa daga kan mai anguwa tukuna, kan dagaci, kan hakimi, kan sarki. Waɗannan mutane suna da muhimmanci ainun a wajen tabbatar da tsaro. Dole sai an yi amfani da su. Dole wataƙila wani in yana kallon wannan shirin zai ce, "A to shine kuma suka kashe mai martaba sarkin Gobir, Alhaji Muhammadu Isa Bawa." A wannan wato ƙaddara ta riga fata. Ƙaddara ce ta faru. Ya je taro Sokoto yana dawowa. Su 'yan ta'addan nan suka tare shi suka tafi da shi. Kuma kwana ya riga ya ƙare, Allah ya masa rahama. To amma babu shakka sarakuna su sun san inda kowa sun san shi. Duk 'yan ta'addan nan akwai wanda ya tabbatar min yawancinsu ma 'yan Najeriya ne. Banda Lakurawa waɗanda asalinsu sun faro daga Mali ne, akwai waɗanda suke shigowa daga jamhuriyar Nijar. To amma asalin ma mutanen Nijar ɗin ba 'yan arewacin Najeriya ba ne.
'Yan arewaci.
Kafin yanzu a zo a raba wannan kan iyakan duk ba ƙasa ɗaya ba ne.
Ƙasa ɗaya ne, yanki guda.
Ƙasa ɗaya ne. Mutanen duka iri ɗaya ne, al'adun iri ɗaya ne. Illa iyaka mu mulkin Ingilishi ne canza mu ya mai da mu Turawan Ingilishi, su kuma Turawan Faranshi.
Faransa.
Amma bambancin Faransawa suka yi maka tarbiyya sai ka zama kamar su. Amma su ko Turawan Burtaniya ba abun da suke so in dai ka koyi Turanci ka iya abubuwa, ba sai ka riƙa saka wando kana zanzarewa irin nasu ba ruwan su. Shi yasa za ka ga irin su Sardauna da su Tafawa Ɓalewa tsakiyar Turawa ma da rawani a kansu. Ka taɓa ganin Sardauna da ya sa bel, ya sa necktie, ya tsuke wuyansa ya abun?
Iya bincike da na yi, iya bincike da videos da karance-karance da na yi a kan Sardauna da Tafawa Ɓalewa, babu wani makamancin kaya ƙananu a tare da su.
Ka taɓa gani hotonsa? To ko sarkin Turancin Najeriya Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa na Afirka kullum za ka gan shi da hula sannan da rawani a ɗaure a kai.
Da rawaninsa.
Da haka ya je har Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi jawabin da har yau ba wani ɗan Najeriya da ya taɓa irin wannan. Saboda haka yana da kyau a duba mutane da dattawan yanki. Katsina na san Dr. Bashir Kurfi ya yi wani ƙoƙari a yankin Kurfi ɗin na jihar Katsina, inda ya ce wa mutane su daina tsoro, su tsaya su kare kansu. To ƙarshe mutane dole su ma su kafa ƙungiyoyin kare garuruwansu. Domin gwamnati ita kaɗai ba za ta iya sama wa mutane tsaro ba. Ba zai yiwu kuna kwance kawai a ƙauyenku wasu kawai shaiɗanu su shigo su yi ta harbe harbe, su yi kwashe mutane kawai su tafi, su kashe na kashewa, su kwashe dukiyoyi kuna kallo ba. A'a. Bahaushe akwai hadisinsa da ya ce Allah ya ce tashi in taimake ka. Mutane ya kamata su tashi su haɗa kai, su daina tsoro, su kare kansu, su zama kullum cikin shiri kawai. Matasa na waɗannan yankunan kar su bari kawai a zo a gama da iyayensu mata da maza, a'a. Su fito su yi iya ƙoƙarinsu. Kada su bari a yi abin kunya, kada su bari baƙin ciki ya hallaka dattawansu. To kuma gwamnati ita kuma sai ta riƙa ba su tallafi, ya zama akwai wani layi na sadarwa wanda koyaushe za a iya kira a kawo ɗauki na gaggawa. To inda irin wannan aka yi wa kowane ƙauye ma ai da ya fi. Ya zama akwai motoci an ajiye su suna jiran ko ta kwana, da zarar an bugo waya za a garzaya kawai a je a kai ɗauki. To haka yafi a riƙa yi a yankunan nan.
To madalla.
Idan muka yi zuwa duba ga labari na uku wanda ke cewa gwamnatin jihar Oyo ta amince da biyan mafi ƙarancin albashi na ₦80,000 wanda zai fara daga watan Janairu na sabuwar shekara. Duba da ƙorafe-ƙorafe da wasu gwamnoni suke yi kan mafi ƙarancin wannan albashi, ita kuma gwamnatin Oyo fa ta amince da biyan ₦80,000, amma fa sai sabuwar shekara ta 2025. Ya kai wa wannan al'amari kallo duba da halin da wasu jihohi kuma sun ƙi amincewa da wannan al'amari?
Gaskiya jihar Oyo ka ga da zan ce ma'aikatanta nawa ne, sai na tuna wai in ana ce ma Badun jihar Oyo kenan, shine babban birnin jihar Oyo.
Mm. Mm. Mm.
Na daga cikin jihohi na kudu maso yamma da ke da yawan jama'a da kuma suna daga cikin birane da ko gudun hijira wani daga arewa za ka je ko ya tafi Badun ko ba haka ko in mutum ya samu na banza zai ce ya samu na Bello Badun.
Mm. Mm. Mm.
To gaskiya ina ga gwamna Seyi Makinde wanda yake gwamna na jam'iyyar PDP in ya yi haka shine wannan yana abun nan karo na biyu ne na gwamnatinsa.
Mm. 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 Yana wa'adi na ƙarshe kenan.
Yana wa'adin ƙarshe, tunda ya ƙirƙiro wannan wataƙila ya nuna zai biya kamar na shekara ɗaya zuwa biyu kenan.
Mm. Mm.
Sannan ya gadarwa wata. Ina fata dai ba wataƙila suna da tsari na ai jihar tana da kuɗi ai.
Mm.
₦80,000 za su iya biya saboda aƙalla ma wataƙila wannan dama da aka ba shi ya dawo gwamna har sau biyu yana cikin jam'iyyar cikin jihohin Yarbawa inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe a APC ya zama shi ya yi nasara a PDP.
Mm. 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 Mm.
Kaga da wannan jihar da jihar Osun inda wannan gwamna Adeleke ko yake mulki duka jihohi ne na jam'iyyar PDP.
Mm. Mm. PDP
To amma sauran ai APC duka ta lashe sauran ko.
ta lashe zaɓuka a wajen.
To kaga gwamnan PDP ya yi irin wannan to abun a yaba masa ne saboda mutane sun ba shi goyon baya ne sosai ya samu ya koma wannan mulki na wa'adi na biyu ɗin.
Mm. Mm.
To wataƙila yana so ya saka musu da alherin abubuwan da suka ma'aikata ina jin duka sun ba shi goyon baya ya dawo.
Mm. Alkhairin da suka yi masa. Mm. Mm.
Don kusan an fafata a zaɓen da kusan za a iya cewa jam'iyyar APC ka iya ƙwace ma jihar ta Oyo.
Mm. Ta Oyo.
Wannan karon zaɓen 2023 kenan amma Makinde ya tsallake.
Mm.
To don haka ina ganin wataƙila tukuici ya ba wa ma'aikata da kuma abubuwan alheri da ya kamata ya dinga yi.
Mm. Mm.
Don in ya zo gamawa ya yi nasarar naɗa.
Wanda zai gaje shi.
In ya bari kuma APC ta dawo.
Lashe.
Ka ga ko a jihar nan ta Ondo ko inda wannan Aiyedatiwa, Lucky Aiyedatiwa wanda da in ka kula yadda shi tsohon gwamna Rotimi Akeredolu me wannan me sunan ƙungiyar tsaron Yarbawa Amotekun ko?
Mm. Aiyedatiwa. Mm. Mm. Wannan Amotekun.
To da ba a son sa ai.
Mm.
Gwamnatin ta nemi ta ture shi daga mataimakin gwamnan ma.
Mm.
Amma ya jajirce Allah ya sa kawai sai kuma Akeredolu sai ya Allah ya masa rasuwa.
Mm.
Da ya mutu sai ya ƙarisa wa'adin Akeredolu.
Mm.
Sannan kuma yanzu ya tsaya takara. Ka ga da yake APC ce sai ban ce an yi wani maguɗi ba. Ya kamata da ace duk Yarbawa suna mara baya ga ita APC ko don albarkacin gwamnatin tarayya ta Bola Ahmed Tinubu.
Jam'iyyar APC. Mm.
Idan ka kula kusan Tinubu yana da, zan ce yana da son yankin nan nasa gaba ɗaya ya zama na jam'iyyarsa ne.
Mm.
Don haka duk wanda ka ga ya lashe zaɓe a wajen to gaskiya ƙarfin akwai shugaban ƙasa ya ba da gudumawa.
Gudummawa.
Amma ka ga ai jihar ita Oyo shi Makinde amma ina ganin kuma wani abu da ya ƙara duk da dai lokacin gwamnatin ma bata zo ba.
Makinde shi. Mm.
Ya shiga cikin wannan ƙungiyar gwamnoni da suka yi wa jam'iyyar ɗan takarar jam'iyyar PDP tawaye Atiku Abubakar.
Mm.
Akwai wata G5.
G7 da suka yi. G5.
Yana cikin waɗannan gwamnonin da shi tsohon gwamnan Rivers Nyesom Wike wato ministan Abuja ya naɗa su biyar har da gwamna ɗaya daga arewa wato tsohon gwamnan Ortom na jihar Benue.
Mhm. Mm. Mm.
Su ne suka yaƙi jam'iyyar PDP suka ba da goyon baya ga ɗan takarar jam'iyyar APC.
Mm. Goyon baya.
To amma ya kake wa al'amarin kallo duba da wasu fa jihohin har yanzu ba su amince ba, amma shi kuma ƙari ma kamar ya akai za a ce.
Eh, wato shine na ce tabbas tukuici ya bayar. Akwai dalilai da yawa da zai sa dole ya saka wa mutanen Oyo. Saboda ya zama a yanzu ya zama kusan ɗan siyasa mai ƙarfi a jihar. Ai da suna da wani babban ɗan siyasa Adedibu wanda in ya ce kawai ka sauka daga mulki kawai ba dole ka sauka. Saboda amma Allah ya masa rasuwa. Yadda Tinubu yake a ƙasar Yarbawa gaba ɗaya, shi kuma wannan Adedibu haka yake a jihar Oyo nan.
A jihar Oyo.
Gwamnoni da yawa dole albarkacinsa ne, su Alao Akala, su Abiola Ajimobi. Irin waɗannan gwamnonin duka kaga dole wannan sun ci gajiyar shi Adedibu ɗin.
Shi Adedibu.
Eh, so ina ga shi aƙalla yana so ya zama, tunda yanzu shine gwamna kuma yana wa'adi na biyu, yana so ya zama wataƙila babban ɗan siyasa a jihar Oyo ɗin. Tana daga jihohi masu muhimmanci a yankin da ya dace a ce ta yi irin wannan tsari na albashi.
To idan muka kalla labari na huɗu wanda ke da alaƙa da kusan shi kansa gudanar da gwamnati, wanda dattijon ƙasa wato Malam Ibrahim Shekarau ya yi kira ga jam'iyyun siyasa na Najeriya da a yayin zaɓen ko kuma yayin zaɓen fidda gwani su bar batun yanki ko kuma ɓangaranci a yayin da za su zaɓi 'yan takararsu. Haka su ma 'yan ƙasa a yayin da za su zaɓi ɗan takara da suke so, kada su duba jam'iyya ko yanki ko ƙabila ko wani abu, a'a, su duba wanda ya fi cancanta ya shugabanci su ko da a jam'iyya ko kuma a ƙasa gabaki ɗaya. Wannan al'amari ya yi wannan kira ne a gidan talabijin na TVC yayin da yake shira cikin shirin na Politics Today. To amma ya kake wa wannan al'amari kallo duba da yanayin tsarin Najeriya na siyasa da ke bayyana cewa tsari yanki yanki ko ɓangare ɓangare, misali Arewa ta yi, kudu ta karɓa ta yi. Ya kake wa wannan al'amari kallo?
Wannan dama baya cikin tsarin mulkin Najeriya. Kawai tsari ne na siyasa. Hatta waɗannan yankuna ma da aka yi ɗin nan, arewa maso gabas, arewa maso yamma, arewa ta tsakiya, kudu maso yamma, kudu maso kudu da kudu maso gabas. Duka ana ce musu geopolitical zones. Wato yankuna ne a siyasance kawai ake lissafi. Amma Najeriya ɗaya ce kawai. Eh, Najeriya ƙasa ɗaya ce. Duk wannan rabe-raben kusan na siyasa ne aka yi. Ina jin tsohon mataimakin shugaban Najeriya zamanin Shehu Shagari shi ya kawo wannan tsari na yanki-yanki ɗin nan. To amma shi Malam Ibrahim Shekarau dama ba tun yau yake ta ƙoƙari ya yaɗa wannan manufa. Saboda ina ga kishinsa na Najeriya ta zama ɗaya, a dinga zaɓar mutane bisa cancanta. Ba wai yanzu misali a ce kudu maso yamma suna shugabanci ba. A ce yanzu Tinubu ya gama. Sai ya zama tsarin kenan in an sake samun wani mutum daga Lagos jihar Tinubu, ko a ce wani ma cikin ministocin Tinubu da ya fito daga can, sai a ba shi dama. Wasu ba za su yi ƙorafi ba misali. So Malam Ibrahim Shekarau a lokacin da yake wannan hirar yana ƙoƙarin a irin tunanin da yake Najeriya ta dunƙule ta zama ta koma harkar cancanta fiye da a ce wannan rabe-raben, a ce a lokacinmu ne. Kamar a Amurka in ka kula ai akwai shugabanni, akwai ɗa da uba ma da suka taɓa mulki inda aka fi ma dimokuraɗiyya a duniya kenan. Wato shi Bush babba da Bush ƙarami. Eh, sannan sai matar tsohon shugaba Bill Clinton ma ta tsaya takara ta samu tikiti a ƙarƙashin jam'iyyarsu ta Democrats.
A zaɓen da ya gabata ma ya kamata yi Hillary Clinton ko?
A'a, ba ta yi ba.
Ba wannan ne wannan shekarar ba, tsakaninta da Biden da Trump.
Wancan da Donald Trump ne, lokacin Donald Trump ne ta tsaya wancan takarar. Wannan karon ɗin kuma an so a jam'iyyar Democrats ɗin da a sa matar Obama,
Michelle Obama.
Michelle, ƙwarai da gaske. To sai aka ga lokaci ma ya ƙure, shine aka ba wa ita mataimakiyar Joe Biden dama, Kamala Harris, ta yi takarar, kuma Allah ya sa shi kuma Trump sai ya dawo kan mulki.
Kamala Harris.
To amma in ka kula bambancin abun da Malam Ibrahim Shekarau na son duk a kauce wa duk wani yanayi na bambance-bambance ne na ƙabilanci, bambancin addini da sauransu. Amma Najeriya ni a ganina za ta daɗe kafin ta warware daga wannan. Najeriya ba irin ƙasa ce da za a ce kamar yanzu a Amurka, ai duk za a ce Turawa ne. Ka duba girman Amurka, jihohinta 50. Mutum miliyan nawa ne a Amurka?
Mutanen Amurka sun kai miliyan 300 da wasu abubuwa.
Anya ba su fi ba.
Ƙiyasi yana nuna sun kai su ko su fi.
Amurka tumbin giwa tana daga cikin ƙasashe mafi mutane, yawan mutane a duniya. To wace ƙasa ce ma ta kai har mutum biliyan yanzu ka duba kamar ƙasar Sin China. Ai kusan duka wannan harshe na Sinanci na Sin da shi ake amfani. Ka duba India, duk da tana da wasu 'yan ƙananan ƙabilu, amma da Indiyanci ake harkar gwamnatin India. To amma Najeriya yanzu in ka ɗauki Hausa ƙasa shine harshen gwamnatin Najeriya, ai Yarbawa ba za su yadda ba. Ai Igbo ba za su yadda ba. Tunda an ce su ne manyan ƙabilu a Najeriya ko Hausa, Yoruba, Igbo.
Igbo.
Sauran in a arewa kake dole sai ka zama Bahaushe.
Sai dai ka zama Bahaushe.
Eh, saboda harshen yana da daɗi, yana da sauƙin faɗa a baka. Kusan sai ka nemi masu harshen ma na asali ka rasa. Saboda harshen ya zama na ƙasa gaba ɗaya kawai. Sannan sai yankin Yarbawa in ka je babban yankin ka ga dai ba su da inda yafi Lagos ko? Sai irin su Ibadan ɗin su ne birane za a ce a ƙasashen Yarbawa. To abun da ya sa ake wannan bambance-bambance ana duba yanki ne tunda wasu ma yankunan yanzu cewa suke ma suna so masu ma rabe ma daga ƙasa. Kaga yanzu akwai har yanzu tunda Ojukwu ya kawo wannan abun na Biafra nan, har yanzu ba a rabu da wannan abun ba.
Matsalar Biafra.
Ana cewa sai sun yi ƙasarsu, suna ta nuna su suna son sai sun yi. Ai ana ta kashe mutane kawai haka kawai ba gaira ba dalili. Maimakon sai su zo majalisa ayi abun da ake kira referendum, wato zaɓen raba gardama. Amma ba za su yarda, sun fi so dai a yi tashin hankali, a yi da ƙarfi yadda aka faro da yaƙi. Najeriya aka kashe mutane dubbai. Su ma sai yankin Yarbawan wasu ke son kafa ƙasar Oduduwa. In ka kula da Sunday Igboho ɗin nan.
Sunday Igboho.
Duk da ga Tinubu ke mulki amma suna neman su kawo wannan abu saboda su nuna har yanzu ba su ma gamsu ba duk da ga ɗan uwansu ya zama shugaban ƙasa. Maimakon su mara masa baya. To me suke nema da ya wuce haka? Obasanjo shi ya fara yin mulki da aka dawo wannan dimokuraɗiyyar. Ya yi shekara 8 ko ba a yi haka ba?
Haka ne.
Yanzu ga an sake samun ɗan ƙabilar Yarbawa na biyu kenan. Shine Bola Ahmed Tinubu. Yanzu ya yi shi yana wa'adinsa na farko, ba mu san abin da Allah zai yi ba a zaɓen 2027. To kaga ya kamata yankin su gode ai ko?
Gaskiya.
Ai su sun samu ma sun ai akwai ɗan takarar Arewa wanda ina ga shekara 2 marigayi Umaru Yar'adua yayi. To duk wannan ba ma son wani bambance-bambance a Najeriya gaskiya. In masu ra'ayi irin Malam Ibrahim Shekarau da zai samu mataimaka ne daga kudu. Na san dai ya kafa akwai ƙungiyar da yake jagoranta ta raya dimokuraɗiyya ta Arewa. To ta Arewa ce. Inda a ce akwai za a samu wata ƙungiya wacce ta haɗa yankunan nan duka. Su yaɗa irin wannan manufofin cewa kawai jam'iyyun nan su dinga tsaida ɗan takara bisa cancanta. To da ba wani abu. Amma matsalar ba wai to ni ba zan iya cewa ma ana ma nuna rashin cancantar ko domin ko wannan zaɓen na karɓa-karɓan da ake faɗa in ka tuna a wajen zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC inda Tinubun nan ma wanda yake mulki ya ci. Ai lokacin akwai Yahaya Bello ya tsaya takara da shi. Yahaya Bello ba ɗan Arewa ba ne?
Ɗan Arewa ne.
Sai da aka kai har ina jin ai bai sauka daga wasu dai daga akwai wayanda suka sauka daga takarar. Ina ga Ahmed Lawan ma ai ya yi takarar neman tikitin da Ahmed Lawan ɗan Neja Delta ne?
Ahmad Lawan ya yi takara shi ma. Ɗan arewacin Najeriya ne, ɗan Yobe ne ma.
Ɗan Yobe ne. To saboda haka ai ba a hana wasu mutane tsayawa ba. Kai dai kawai kowa ana ba shi dama ne amma jam'iyya wataƙila a ranta za ta so dai yauwa wane ya lashe.
Ga wanda take so.
Amma a gaban mutane aka yi ai Tinubun ya lashe zaɓen. Hatta mataimakin shugaban ƙasa na wancan lokacin Yemi Osinbajo wanda zan iya cewa ɗan gidan shi Bola Ahmed Tinubu ne amma ya tsaya takara da shi. Amma ko ka san bai ma zo na biyu ba ma.
Shi ne ya zo na uku yi ne Rotimi Amaechi.
Shi ne ma ya zo
Shi yayi na biyu bayan Tinubu, shi ɗin ma da ƙuri'a ko 200 da wani abu ne. Amma ina ga ƙuri'un Tinubu wajen 1,000 ko da 700 ne ma ko da. A ce wanda yayi na biyu ma bai fi ƙuri'unsa 200 da wani abu ba. To ka ga shi yasa ba ma wani zuwa kotu an ce an yi ma a gaban mutane aka yi ya lashe. Saboda haka ina ga abun da ya kamata a yi, waɗanda suka cancanta in suka zo tsayawa a mara musu baya. Shi ne yafi, ba wai lalle sai jam'iyyun, ina ga jam'iyyun ba su da hurumi a tsarin mulki na su hana wani tsayawa. Kawai tsarin ne yake zuwa da idan wannan ya yi na wannan ɓangaren sai kuma ka ga harkar ta karkata za su kuma sai wayancan yankin. Mutane ne ke wannan surutan, ba wai asalin ma jam'iyyun ba ne.
To madalla, muna godiya da bayananka. Duba da yanayin lokaci, ina ganin a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na sharshin jaridu, ɗaya daga cikin ɓangarori na karin kumallo.
Lokaci ya ƙure?
A madadin baƙon namu Malam Nasir El Hikaya wanda ya samu damar shigowa muka tattauna da shi tare da yin fashin baƙi dangane da labarukan da muka ɗauko a shafukan jaridunmu cikin wannan safiya mai albarka. Sai kuma wanda ya ɗauki hoto tacewa tare da haɗawa AG Aliyu Bauchi. Sunana Gaddafi Yusuf Sale wanda na gabatar nake muku fatan alkhairi.